بسم الله الرحمن الرحيم.
An ce haƙƙin iyaye yawanci tun daga duniya kake biyan bashi. In alkhairi ka shuka tun daga duniya, kai ma Allah zai saka a ni'ima, ya saka ma da alkhairi. Idan sharri ka shuka musu tun daga duniya, kai ma Allah zai sa ka kwashi abin da ka shuka. Idan ban da bushewa zuciya da rashin imani, ta ya za a ce ɗa zai iya sai da uwar da ta haife shi? To wannan fa kaɗan muka ji daga cikin taɓarɓarewar tarbiyyar da muke ciki da lalacewar da al'ummar mu ta yi, wanda ba komai ba ne barin Allah ne. Mun bar Allah, mun bar koyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyarwar da imana mun batta. Amma da za mu komo hanya, mu ba abin da Allah ya ce, mu bar abin da ya ce, mu mai biyayya, mu bi koyin da manzon Allah ya koyar da mu, mu bi sunnar da ya sunnanta mana, da mun zauna lafiya, da rayuwa ta daɗi. Don haka nake daɗa ba mu shawara, mu ƙaunaci Allah, mu ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi riƙo da sunna, mu bar bid'a, mu bar bid'a, mu yi riƙo da sunna, mu bi Allah umarninsa, abin da ya ce mu bari mu bari, sai mu zauna lafiya. Sannan duk a cikin koyarwar da Luqman yi wa ɗansa ko a nasihar da ya masa, bayan ya ce Allah ne ya ce a bi iyaye, duk da haka kuma ya ce to amma idan mahaifan naka suka zo maka da wani abu wanda ya saɓa wa umarnin Allah, ko suka so kai shirka da shi, ko akan abin da baka da ilimi a kai, ya zama da saɓon Allah a ciki, wannan babu haƙƙi ka bi. Akwai inda a cikin ahadari ake cewa la Allah ne ko manzon Allah ne, koyarwar da muka samu la ta'atul makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Haka mai ahadari ya ce, babu biyayya ta wajen saɓa mahalicci, ko waye shi ba za ka bi shi don ka saɓa Allah ba. Ana biyayya inda za ka bi umarnin Allah, ana biyayya inda aka ce Allah ya ce ka bari ka bari. To kaga a tarbiyya jigo babba na daɗa shajja'a mu akan cewar mu samu tauhidi. Mu samu tauhidi. Sannan duka ta wajen kulawa da tarbiyyar, mu koyar da 'ya'yanmu, mu koya musu umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Don a junanmu da 'ya'yanmu idan aka ce akwai wannan sigar ko tafarkin cewar za ka ga mutum yana ba daidai ba ka sa shi a hanya, shi ma zai ga kana ba daidai ba ya sa ka a hanya, to labudda za mu amfana, za a rabauta. Saɓanin yanzu kana ganin mutum yana kuskure sai dai ka koma kai zinɗinsa ko ma kai masa dariya. To kaga shi yasa tarbiyya ta daɗa taɓarɓarewa. Saɓanin da da ɗan maƙota da ɗanka, in ka ga ɗan maƙota yana ba daidai ba za ka tsawatar masa cikin kwanciyar hankali ba tare da kana tunanin cewar zai ji ba daɗi ba. Amma yanzu kana ganin ɗa zai ci kashi abin da ya ga dama tunda ba ɗanka ba ne, ko da ɗan ɗan uwanka ne ka ɗauke kai. To kuwa kaga ai an shiga wani yanayi. A da ana tarbiyya ne community gaba ɗaya. Iyaye su nasu, 'yan unguwa su nasu, maƙwabta su nasu. Kuma a zamanin da ɗin maƙoci in ya ga ɗan maƙoci yana da dama ko yana da 'yancin ya ga ba daidai ba ya tsawatar da shi. Mai unguwa, dagaci, 'yan unguwa, kowa yana da gudunmuwar da yake badawa ta wajen tarbiyya. Saɓanin yanzu, yanzu kawai daga gidanka sai gidanka. Tarbiyyar 'ya'ya nawa ne, ni na haifa ni zan musu, kai ma kai ka haifa kai za ka yi musu. Idan da a ce ɗan maƙoci za ka ga ya laifi, wani uban in ka tsawatar sai ku shiga rigima, ko wata uwar in ka tsawatar sai ku shiga rigima. To wannan ya taimaka mana ma ta wajen tarbiyya, rashin tarbiyya. Ya kamata nan ma mu dawo mu gyara, mu haɗa kai, mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljannar Firdaus tare. Idan muka yi haka za mu rabauta.
Don a fannin da muke ciki ko a babin da muke ciki, da ko da yaushe nake daɗa shajja'a mu akan tarbiyyar, ba ƙaramin lamari ba ce. Sannan ya kamata bayan mun koyar da yaranmu ta wajen kyautata mu'amala, shine ta umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, mu koya yaranmu haƙuri da rayuwa. Me haƙuri da rayuwa shine mu koyar da su kan cewar wata rana za a ji daɗi, wata rana za a sha wahala. Mu koyar da su wata rana idan abu ya zo maka, ka zama mai haƙuri da juriya. Mai haƙuri da juriya, abu ne ya zo maka na tashin hankali, a koya ma yaro daure, ciji, dama haka Allah yake son ka. Kada ka zafafa. Ba saɓanin da wani abu ya gifta kaga mutum ya shiga wani yanayi har yana saɓan Allah. To ya kamata aikin iyaye ne, musamman uwa, ki koyar da 'ya'yanki haƙuri da rayuwa. Haƙuri da rayuwa siga ce mabambanta. Kama fushi, an ɓata min rai, kana da damar da za ka ɗau fansa, ka yi haƙuri. Wannan ma ba ƙaramin lamari ba ne. Yana cikin top 10 na haƙuri. A ce wani ya zalunce ka, ina da ƙarfin da zan rama, amma sai in ce na yafe masa. Haka kazalika, abu nake nema ko kasuwanci nake, ba zan yi gaggawa in ce kawai ni dare ɗaya zan yi kuɗi ba. A'a, a koya ma yaro haƙuri. Kana nema da kwabo da ɗari da silai da sisi, yau in baka samu ba gobe za ka iya samu. Kuma komai yana da lokacinsa. Wani lokacin za ka ɗau lokaci kana yin abu baka ga result ba. Wani lokacin cikin ƙaramin lokaci. To ya kamata shi ma mu koyar da 'ya'yanmu haƙuri. Haka in rayuwar auren aka yi, a koyar da yara su yi haƙuri da juna. A koya ma yara auren ma a nuna musu ibada ce. Aure ba wai sigan nan ta aure ba ita kaɗai ce auren abin da ake nufi ba. Kawai ba ana nufin don kai aure ta ɗauke ma sha'awa shine aure ba, a'a. Rayuwar aure jigonta shine dama Allah ya ce bai halicci mutum ba sai dan mu da aljanu sai dan mu bauta masa. To bauta Allah muka zo yi. Shi ma aure siga ce ta bauta Allah. Tunda ka ɗauki wani nauyi a kanka, kai mai gida ka ɗauki nauyin matan nan, in 'ya'ya kuka samu ka ɗauki nauyin 'ya'yan nan. In ban da ibada haka kawai ba za ka zo ka aje mata wala Allah ma ba ka san ta ba, ba ku da alaƙa. Don kana ganin za ka samu biyan buƙatar wani abun nan na ɗan lokaci kuma ka ɗauki wannan nauyi wanda za ka yi ta yi har ka mutu ba. Ibada ce. Haka ke ma in kika duba kin zo biki san shi ba, Allah ya haɗa ku kuka zo ku zauna, kin baro iyayenki, kin baro danginki, kin bar kowa naki. Kin yi haƙuri, sai kin ƙara haƙuri ki zo ki zauna tare da shi. Ki zama kine mai biyayya, yana so, kina so, ba kya so, in yana so ki. Haka nan duk yana cikin siga ta haƙuri. To haƙurin nan in aka same shi, shi ma ba ƙaramin taimaka mana zai ba ta wajen samun ingantacciyar tarbiyya. Haka mu ɗora 'ya'yanmu a kan son yin sallah. Sallah idan aka tsai da ita, as-salatu imaduddini. Haka Annabi ya ce, as-salatu imaduddini. Wa man aqamaha faqad aqama ad-dini. Wa man taraka faqad taraka ad-din. Idan yadda aka ce sallah ita ce ginshiƙin addini, in dai ka tsai da sallah to ka tsai da sauran addini, in ka bar ta ka ba addini. Saboda in dai kana sallah ingantacciya kamar yadda aka koyar karɓaɓɓiya, to insha Allahu sauran ayyukan ka ma za su zama gyararru. Saɓon Allah zai zama da sauƙi a tare da kai. Kana sallah kullum kana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. To kaga ko ba za ka taɓe ba. Da haka nake daɗa shajja'a mu kan cewar mu ɗora 'ya'yanmu a kan gwadaban da ya dace. Mu ɗora 'ya'yanmu ta kwaɗaitar da su kan sallah tun suna ƙananun shekaru. An ce yaronka yana shekara 7 Ka umarce shi ya sallah. Amma a zamanin nan da muke ciki, yaranmu da suke da wayo, za ka ga yaro ɗan shekara 3 abin da zai yi ya ɗan shekara 7.
الرحمن الرحيم.